Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa wani alkali a Amurka ya yanke cewa za a iya ta sakiyar ɗalibin da ya jagoranci zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a wata jami'a cikin shekarar da ta gabata. Shugaba Trump ya ce dala za ta ci gaba da zama kuɗin da ake so duk da faɗuwar darajarta sakamakon harajin da ya ƙaƙaba wa ƙasashe. A Najeriya, hukumomi a Kano sun yi ƙarin haske kan bayanan da aka tattara na iyalan mutanen da aka kashe a garin Uromi inda aka miƙa wa gwamnatin jihar Edo.
Bayan Allah da suka rasa rayukansu, akwai mutum bakwai daga Bunkure, akwai mutum biyar ko shida daga Kibiya, akwai ɗaya daga Rano, akwai ɗaya daga Garko, akwai ɗaya daga Dawakin Kudu.
Har wa yau a Najeriya ana ci gaba da tafka muhawara kan zargin gwamnatin Tinubu da fifita kabilarsa ta Yarbawa a rabon mukamai.
Inda uku da suke cikin manyan-manyan makamai na gwamnati duk daga ɓangare uku, daga kabila ɗaya da Yarobawa kenan.
Ka duba wani ɓangare kuma za ka ga cewa an fifita 'yan arewa, kusan kashi 70 na mukaman da ake da su a fannin tsaro ai duk 'yan arewa ne.
Za kuma mu ji wa'adin da ƙungiyar Serap ta baiwa hukumomin Najeriya game da matakin hana kafafen watsa labarai sawa karnan ta Tell Your Papa, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Wani alkali a Amurka ya yanke cewa ana iya ta sakiyar wani ɗalibi da ya jagoranci zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Jami'ar Columbia da ke New York a bara. Mahmud Khalil yana da tsatson Falasɗinawa kuma yana da takardar zama ta dindindin a Amurka. Gwamnatin Trump ta yi ikirarin cewa fafutukar da yake adawa ce ga Yahudawa. Ya musanta zargin inda ya ce ana musguna masa ne kawai saboda ya soki gwamnatin Isra'ila da kuma yaƙin da take a Gaza. Lauyoyin ɗalibin sun ce za su ɗaukaka ƙara.
The Trump administration is moving in a direction where
Ɗaya daga cikin lauyoyin ɗalibin ke cewa gwamnatin Trump na tafiya kan wani tafarki da take ganin za ta iya ɗaukan mataki kan kowa saboda bambancin ra'ayi, kuma ya fahimci cewa za mu yi nasara kuma bai aikata laifi ba. Ana iya ta sagiyar ɗalibin zuwa Siriya, mahaifarsa kenan, ko kuma Algeria inda yake ɗan ƙasa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce dalar Amurka a kowane lokaci za ta ci gaba da zama kuɗin da ake so duk da faɗuwar darajar ta sanadin harajin da ya sanar a makon jiya. Darajar dala ta yi faɗuwar da ba a taɓa gani ba cikin shekara 3 a kan kuɗin euro jiya Juma'a. Masana sun kuma damu da yadda ake sayar da kuɗin lamuni na Amurka. Tun farko fadar White House ta dage cewa harajin da Amurka ke ƙaƙabawa kan kayayyakin da ake shigar da su ƙasar ta zai azurta ta. Wata babbar jami'a a babban bankin Amurka, Susan Collins, ta ce bankin a shirye yake ya samar da daidaito a kasuwanni idan buƙatar hakan ta taso. An yi wa shugaban Amurka Donald Trump gwajin lafiyar sakaran farko tun sake komawarsa fadar White House a watan Janairu. Shugaban mai shekara 78 a duniya ya ce yana jin daɗin jikinsa sakamakon gwajin da aka yi masa har da na lafiyar ƙwaƙwalwa.
He said the test showed he had a good heart and results were
A cewar wakilin BBC, Trump ya ce gwajin da aka yi masa ya nuna zuciyarsa na cikin lafiya, sannan akwai yiwuwar sakamakon gwaje-gwajen zai fito a gobe Lahadi. Mr. Trump, mutum mafi tsufa da aka rantsar a matsayin shugaban ƙasar, a lokuta da dama yana mayar da shekaru da kuma lafiyar kwakwalwar mutumin da ya gada Joe Biden a matsayin abin dariya. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Jakadan Amurka na musamman a Ukraine, Janar Keith Kellogg, ya bayar da shawarar cewa za a iya girke sojojin Birtaniya da na Faransa a yankunan yammacin Ukraine a wani ɓangare na abin da ya kira tabbatar da tsaro bayan duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da Rasha. Moscow za ta ci gaba da zama mai iko a yankunan da ta ƙwace a gabashin Ukraine, yayin da za a iya samar da yankin tudun mun tsira a kusa da yankunan. Sojojin na Birtaniya da Faransa za su ci gaba da kasancewa a yammacin yankin Dnipro da Janar Kellogg ya ce ba zai zama takala ga Moscow ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kashe Falasɗinawa biyu a wata musayar wuta da ta faru a kudancin Gaza. Arangamar na iya zama dawowar yaƙin gaba da gaba bayan da Isra'ila ta kawo ƙarshen tsagaita wuta da Hamas kusan wata guda da ya gabata. Dakarun IDF sun ce mayaka sun buɗe masu wuta kuma ɗaya daga cikin sojojinta ya ji rauni.
A statement said a third individual from the cell was killed.
Wakilin BBC ya ce wata sanarwa ta ce an kashe mutum na uku da ke tsare bayan harin jirgi mara matuki. Tun farko shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross ya ce Gaza ta zama fagen yaƙi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Wani alkali a Amurka ya yanke cewa ana iya ta sakeyar wani ɗalibi da ya jagoranci zanga-zangar nuna goyon baya ga Falasɗinawa a Jami'ar Columbia da ke New York a bara. Mahmud Khalil yana da tsatson Falasɗinawa kuma yana da takardar zama ta dindindin a Amurka. Gwamnatin Trump ta yi iƙirarin cewa fafutukar da yake adawa ce ga Yahudawa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Mahmud Khalil ya musanta zargin da gwamnatin Trump ta Amurka ta yi masa na cewar fafutukar da yake yi ta adawa ce ga Yahudawa, yana mai cewar kawai dai ana hukunta shi ne saboda ya kalubalanci matakin gwamnatin Isra'ila na yaƙi a Gaza. Alƙalin ya baiwa lauyoyinsa nan da 23 ga watan Afrilun da muke ciki don ɗaukaka ƙara. Will Curley dai shine daraktan harkokin shari'a na ƙungiyar kare haƙƙin 'yancin ɗan adam da na faɗar albarkacin baki a Amurka da ke fafutuka kan bayar da kariya ga faɗar albarkacin baki a jami'o'i da kwalejojin Amurka. Da yake magana da BBC, ya bayyana hukuncin a matsayin abin damuwa da kaɗuwa.
It's deeply troubling.
Akwai matuƙar damuwa, ka gane? Gwamnati ta tafi kan ra'ayin cewar riko da wani ra'ayi da bai yi mata daɗi ba, ba tare da wata gamsasshiyar hujja na aikata wani babban laifi ba, to kaga ko kaɗan hakan bai zama hujjar da za a kama wanda ya cika dukkan wata ka'ida ta zama ɗan ƙasa ba, sannan kuma a ce ma za a mayar da shi ƙasarsa ta asali. Alƙalin da ya umarci da a mayar da shi ƙasarsa ta haihuwa, wato Syria ko Algeria.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Kano sun yi ƙarin haske game da bayanai da sunayen da aka tattara na iyalan mutanen da aka kashe a garin Uromi, inda aka miƙa wa gwamnatin jihar Edo. Tun da farko gwamnatin jihar ta Kano ta kafa kwamiti da zai gudanar da bincike tare da tattara bayanan iyalan mafarautan da aka kashe. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine ya jagoranci mika bayanan ga gwamnan jihar Edo, kuma ya yi wa Zahra Lawan ƙarin bayani.
Mun je jihar Edo biyo bayan ziyara da gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, ya kawo ta musamman ta ta'aziyya, ta ban haƙuri, ta rarrashi zuwa Kano. Mun ziyarci al'ummar da abin ya shafa ko inda abin ya faru. Mun ga al'ummarmu da suke zaune a gurin, kuma mun gana da su shugabanni, sarakuna da shugabanni na siyasa da na addinai na gurin. Alhamdulillahi, mun gamsu da irin yadda gwamnatin jihar Edo ƙarƙashin shi wannan gwamna Sanata Monday Okpebholo suke ɗauka. Ɗaukar matakai. Na farko, an fara kama waɗanda suka shiga cikin wannan gagarumin ta'annati da aka yi. Na biyu, ita ƙungiyar da ta haifar da abin, wato ta vigilante, ta 'yan sa kai ko 'yan ƙato da gora, ya rushe shugabancinta, an rushe baki ɗaya na jihar. Na uku, 'yan sanda da SS suna nan suna bin sawun waɗanda aka ambata a cikin al'amarin wanda har yanzu ba su shigo hannu ba.
An shaida muku cewa an kama wasu, mutum nawa aka kama?
Wato abin da suka tabbatar mana shine an kama mutum 14. Waɗannan mutane da aka kama suna hannu, kuma akwai wasu da ake nema.
Kun kai musu bayanai da kuka tattara na iyalan waɗanda suka rasu. Me waɗannan bayanai suka ƙunsa?
Wannan bayanai, mutum 16 ne abin ya shafa a nan, wanda suka rasa rayukansu kenan. Waɗannan bayan Allah da suka rasa rayukansu, akwai mutum bakwai daga ƙaramar hukumar Bunkure, akwai mutum biyar ko shida daga ƙaramar hukumar Kibiya, akwai ɗaya daga Rano, akwai ɗaya daga Garko, akwai ɗaya daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Waɗannan mutane an tantance su wane ne, an tantance su waye 'yan uwansu da matansu da 'ya'yansu, abinda akan kira next of kin, duka an tantance su, kuma an bi su ta kan masu unguwanni da dagatansu. To wannan bayanai da kuma bayanai na baka na waɗanda suka tsallake rijiya da baya su muka haɗa rahotannin, muka tafi da shi muka danka wa gwamnan jihar Edo, domin akwai alkawari na za a biya su diyya na 'yan uwansu da suka rasa.
Da kuka danka masa rahoton, me ya ce shi gwamnan Edo?
A dama ai muna da wajewa da shi cewa za mu kai masa wannan, kuma za su duba, kuma za su ɗauki matakan. Wannan shine mataki na farko, saboda in wannan ba shi da ma abin da za su yi aiki da shi. Sannan akwai sun rayu su ba, amma sun rasa dukiyoyinsu.
Shi ma dai yana cikin wannan rahoto na cikin wannan kwamiti. Sun taho da dukiyoyinsu, wasu da kuɗi a jikinsu, wasu da dukiya a cikin jakunkunansu ko kayayyakinsu. Duk an ƙone su rumus gaba ɗaya. To duka dai waɗannan bayanai su muka tattara aka gabatarwa da gwamnatin jihar Edo ta hannun shi mai girma gwamnan jihar Edo.
Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mataimakin gwamnan jihar Kano, za ku iya samun ƙarin bayani a labarin da muka wallafa a shafinmu na intanet mai taken muhimman abubuwan da muka gabatarwa gwamnatin Edo, in ji gwamnatin Kano. Ta ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta ba hukumar da ke lura da kafafen watsa labaran ƙasar sa'a 48 da ta janye matakin da ta ɗauka na hana kafafen watsa labarai sanya waƙar Tell Your Papa, wadda fitaccen mawaƙin nan Idris Abdulkarim ya fitar. Waƙar Tell Your Papa dai na ɗauke da kalaman da mawaƙin ya bayyana a matsayin faɗakar da mahukuntan ƙasar halin da al'umma ke ciki. Sai dai tuni hukumar ta NBC ta ce waƙar ta saɓa wa dokar da ta shafi kafafen watsa labarai. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar dai ta bayyana a shafinta na X cewa haramcin da aka saka wa waƙar Idris Abdulkarim ya saɓa wa 'yancin faɗin albarkacin baki, inda ta ce wannan matakin na da zamar hana 'yan ƙasa bayyana damuwarsu, abinda kuma ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya. Bayan fitar da wannan waƙa mai suna Tell Your Papa, wato sanar da mahaifinka, da fitaccen mawaƙin nan yayi, hakan ya jawo hukumar kula da kafofin watsa labarai ta Najeriya wato NBC ta umarci dukan kafafen watsa labarai da su nisanci saka waƙar domin a cewar ta ta saba dokokin yaɗa labarai na Najeriya. NBC ta ce lafazan da aka yi amfani da su a waƙar Tell Your Papa ba su dace ba, kuma ta hannun riga da tarbiyyar ƙasar. Na tuntuɓi mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap na ƙasa Kolawole Oluwadare, wanda ya shaida min cewa matakin da NBC ta ɗauka ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya da ya ba kowa damar faɗin albarkacin baki.
Serap's position on the ban by NBC on the song by Idris Abdulkarim is predicated on the principle of the promotion of human rights.
Matsayar Serap akan wannan mataki da NBC ta ɗauka na haramta saka waƙar Idris Abdulkarim na da alaƙa da dokokin da ke kare haƙƙin ɗan adam, musamman waɗanda suka shafi 'yancin faɗar albarkacin baki, wanda kuma dukkan 'yan Najeriya na da wannan dama. Tamkar dai irin fasahar da Idris Abdulkarim ya yi amfani da ita. Haka kuma babu gamsasshiyar hujja game da matakin da hukumar da ke kula da kafafen watsa labaran ta NBC ta ɗauka na cewa ta gano an aikata laifi ta hanyar karya doka. Shi fa 'yancin faɗar albarkacin baki ba lamari ne da ya shafi mawaƙin shi kaɗai ba, a'a, har da sauran dukkan 'yan ƙasa. Wannan ne yasa za mu ƙalubalanci NBC a kotu idan har ba su janye haramcin da suka sa akan waƙar ba.
Song or impact it, which is why we are set to challenge the action of the NBC in court if the NBC persists in maintaining that the song is banned.
Kazalika ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ta gaggauta janye wannan umarni da ta baiwa gidajen rediyo da talabijin na ƙasar na su dakatar da saka wannan waƙa. Waƙar Tell Your Papa dai, wadda mawaƙin Idris Abdulkarim ya fitar a farkon makon nan mai karewa, ta samu karbuwa matuƙa musamman a kafofin sada zumunta na zamani, sannan ta haifar da zazzafar muhawara game da matsalar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da sauransu, waɗanda aka fi sanin mawaƙin da yin tsokaci game da su a cikin waƙoƙinsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To a Sokoton da ke Najeriya da kuma Yamai a jamhuriyar Nijar, yanzu ƙarfe 7 saura minti 17. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To babban labarinmu a shafinmu na bbchausa.com na cewa mecece makomar manyan jam'iyyun adawa a Najeriya? Akwai sauran labarai har da na wasanni. Yanzu kuma sai filin gane mini hanya. A Najeriya, jama'ar ƙasar na ci gaba da tsokaci akan naɗe-naɗen manyan jami'ai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi, waɗanda wasu ke zargin yana fifita ƙabilarsa ta Yarbawa. Shi dai Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya ya ce matakin ya saɓa wa tsarin mulkin ƙasar, wanda shugaba Tinubu ya rantse da Alƙur'ani zai kare. Sai dai fadar shugaban na Najeriya ta ce zargin da ake yi wa Bola Ahmed Tinubu na fifita kabilarsa wajen naɗe-naɗen makamai ba gaskiya ba ne. A filinmu na gane mana hanya na wannan makon, abokin aiki na Imam Sale ya fara da tambayar Sanata Ali Ndume ko me ya sanya shi yin wannan zargi?
Ra'ayina babba shine akan cewa a zaman shugaban ƙasa ya yi rantsuwa da Kur'ani akan cewa Zai kare muradun constitution na Najeriya, kundin tsarin mulkin Najeriya.
kundin tsarin mulkin
To abun da ya yi ɗin nan ya saba wa kundin tsarin mulki na Najeriya, ba wai ya ci zarafin arewa kawai ba, ya ci zarafin sauran ɓangarori na ƙasa, ma'ana South East, South South, North Central. Wayanda dai suka ci moriyan wannan rashin gaskiya, rashin adalci din shine ɗaya babba shine Lagos, mabiyinsa shine Kogi da kila Oyo. Amma ba wannan ɗin ba, shi ƙasar nan da kuma samun shugabancin ƙasar nan ma bisa adalci ne aka samu aka goyi bayan shi shugaban ƙasa. Kamata ya yi ya inganta adalci, kuma haka abin da addini ya faɗa, haka abin da Allah yake so. Amma a yanzu ba wai ana cin zarafin arewa kawai ba, na arewa ne ya fi zafi, tunda muna da regions guda uku: North West, North East, Yankuna guda uku.
yankuna guda uku.
To sauran ɗaiɗaya ne.
Menene rashin adalcin da kuke cewa ana yi? Domin in ka kalli ministocin tsaro gabaki ɗayansu 'yan arewa ne, ɗaya daga jihar Jigawa, ɗaya daga Zamfara. In ka kalli ministan gona, wanda ake ganin shine ma ɓangaren da ya kamata a koma a Najeriya, ɗan arewa ne, ɗan jihar ka ne ta Borno, distinguished senator. Ina rashin adalcin yake?
A'a, ai rashin adalci ba wai don ni na samu biyan buƙata na ba ne. Eh, muna da minista na agri kuma muna da vice president. Amma duk da haka ni kuma daga Borno nake, ai ka gama. To in dai bisa maganan ka ne da tsarin ka, bai kamata in yi ma magana ba kenan, tunda ni na samu biyan bukatan kaina. Amma in total idan ba yi adalci ba sai in zo na in shiru.
Menene rashin adalci?
Rashin adalci shine ai kai kana gani yanzu a cikin matsayoyi wanda aka gashi, ai mutane sun nuna wajen mutane 73 da suke cikin manyan-manyan makamai na gwamnati duk daga ɓangare uku, daga kabila ɗaya da Yarobawa kenan. A yanzu bari in gaya ma kaɗan daga ciki. A zamanin Buhari shi ne minista na petroleum ko?
Man fetur.
Man fetur. Amma a lokacin ministan arzikin kasa da coordinating economy Bayarabiya ce. Minista na finance ita Bayarabiya ita ɗin kenan, don ita ce take coordinating.
A zamanin Buhari.
A zamanin Buhari. A zamanin Buhari gwamnati CBN gwamnan dan Delta ne. A zamanin Buhari dan Federal Inland Revenue da ya zo dan Lagos ne. A zamanin Buhari Stock Exchange dan Anambra ne, Custom dan Bauchi, Nimasa dan Rivers. Ko ba haka ba, Railway dan Edo, NSTIF dan Anambra, Foreign Wealth Fund dan Imo, Economic Advisor dan Ogun ne lokacin, NNPC lokacin dan Yobe ne, NNPCL, PenCom dan iyar Kano ko, Bureau for Enterprises yar Ondo, Bureau for Public Procurement dan Anambra, Accountant General dan Kano lokacin, Federal Airport Authority dan Katsina, NIPOST dan Oyo. An samu sirki sosai. Amma a halin da ake ciki yanzu a zamanin shi shugaba Asiwaju Tinubu, shi yake zaune a kan petroleum, mutumin Lagos ne, ko ba haka ba? Finance Bayarabe ne, CBN Bayarabe ne, Stock Exchange Bayarabe ne, Customs Bayarabe ne, Federal Inland Revenue Bayarabe ne, PenCom Bayarabe ne, Nimasa Bayarabe ne, Railway Bayarabe ne, NISTF Bayarabe ne, NNPCL yanzu Bayarabe ne, Accountant General Bayarabe ne, Bureau for Public Enterprise Bayarabe ne, Public Procurement Bayarabe ne, Sovereign Wealth na Nigeria Bayarabe ne, NIPOST Bayarabe ne, Federal Airport Authority Bayarabe ne. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Sun ma wuce haka.
Distinguished, ji nake abin da aka fi mai da hankali a kai shine waye cancanta. Idan waɗannan mutane da aka ba waɗannan mukamai sun cancanta, menene laifin?
Yawwa, shi Inda sun cancanta suna yin abin da talakawa suna gani a kasa ne, ban da damuwa da shi. Ai a zamanin da Turawa ma sukan zo su yi mana aiki mu samu biyan buƙata, kuma ba wanda ya taɓa complain. What I'm saying, wato ina cewa ana iya kawo ƙwararru, expatriates ake cewa, don su yi mana aiki. Har yanzu ma akwai expatriates a ƙasar nan, ba laifin haka. Amma in an duba halin da muke ciki a ƙasar nan da yadda suke tafiyar da lamarinsu, to abu ne wanda kamar ya discriminating a tsakanin 'yan Najeriya, wanda kuma Yawwa, wanda kuma ya saba ma kundin mulkin ƙasa.
Wato ana nuna wariya. Distinguished Senator, kai ɗan jam'iyyar APC ne fa.
Eh.
In aka ji ka kana waɗannan kalamai, baka ganin za a kamar kana cin dunduniyar gwamnatin ku ne?
To ai ba suka nake ba, ga sunan facts ne a gabanka. Kuma faɗan gaskiya a musulmi ya zama dole. Faɗan gaskiya a wajen mutum kamar irina wanda yau shekaruna ya kai 65 nake.
Ba abun da ya kamata in yi banda in faɗi gaskiya, ko da ma za a ci zarafina ne a kai. Ai an ci zarafina akan faɗan gaskiya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Kai, na je prison ma ba so ɗaya ba, na je prison so biyu akan faɗan gaskiya. Amma ba zan daina ba, don haka Allah ya ce. Idan a ce a cikin maganganun da na yi in dai akwai wanda ba gaskiya ba a ciki ko karya ne, ni zan sake dawowa BBC in nemi afuwa a gafarta mu. Amma haki ne a kaina, musamman ma ina wakiltar jama'a, in zo in faɗi gaskiya a duk inda ya kamata. Musamman ma in dai baka da wani dama da za ka yi ka faɗi wannan gaskiyan, sai dai ka faɗa a gidan a BBC. Amma gidan gwamnati ba ma ganin president ma, ba ni kaɗai ba, kuma baka da dama ma ka ga president balle ma ka gaya mishi wannan. A majalisa kuma ba a gani, duk in maganan da ka kai kawo in ba dai na anshin sata ba, to shi kai za a ga kai ɗan tawaye ne, ba za a so ma ka faɗa ba. To amma Allah ya sani yadda Allah ya tsara, yanzu na faɗi nawa, kaga zan koma in je in yi bacci. Kuma ko me zai biyo bayansa wanda na sani gobe yanzu wayansu za su zo daga za su ce wai su yan jam'iyya, ko kuma za su ce wai su dan APC, ko kuma suna cewa su ne yan gwamnati, su zo suna zagin Ndume. Maimakon su zagi maganan da na faɗa ko kuma su musanta maganan da na yi cewa ƙarya ne, ba haka ba ne, gashi kaza wuri kaza, gashi wuri kaza, ba za su yi haka ba. Za su fara cewa ai shi ɗin don yana jin haushin an bai samu kaza ba ne ko kuma ba a bashi kaza ba. Bayan ni kam alhamdulillah, ko rai ma wanda Allah ya bani shekara 65 yau, alhamdulillah.
Amma distinguish, a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, kana ganin wannan zai kawo masa naƙasu a siyasance?
In ba a gyara ba, ta ya za mu yi tallan? Fi sabilillahi, yanzu a arewa yadda mutane suke kokawa da irin halin da suke ciki, in ba a gyara ba, me za mu je mu gaya jama'a? Me za mu gaya jama'a a kanmu, mu ma kanmu? Yanzu ba maganan ina jin su suna maganan 2027 2027. Bari in gaya maka, idan Tinubu yana yin abin da jama'a suke so, musamman ma tun da shi musulmi ne, yan arewa musulmi sun fi yawa, ba sai ya yi tallan kanshi ba.
A ra'ayinka yana yi din?
A'a, ni kan ban gani ba a kasa. Shine ai abin da yasa muke ci a gyara tafiyan. Ba kuma in mun ce a gyara tafiyan ba wai soke mu raba ba ne. A'a. Wayansu da ai yanzu kamar ɗaya biyu haka sun fara tafiya. Ni ba inda zan tafi.
Distinguish, a baya irin waɗannan kalamai naka sun janyo har an ɗauki mataki a kanka a jam'iyyance da kuma a majalisar dokoki, har an cire ka daga mukaminka na mai tsawatarwa a majalisa, amma dakatar da kai daga jam'iyya. Baka tsoron irin waɗannan maganganu da kake ci gaba dai su ƙara janyo ɗaukar mataki irin waɗannan a kanka?
To ban san wani mataki kuma za su ɗauka ba. Na gaya ma na je prison ma na akan faɗan gaskiya. An cire ni daga mukami, yanzu ba ke da wani mukami, amma duk da haka ban daina faɗan gaskiya ba. Amma in yanzu a cikin maganan da na yi don na zo maka da hujja, in akwai karya a ciki yanzu zan gyara.
Yanzu me kake ganin ya kamata a yi akan duka waɗannan mukamai da ka lissafa cewa akwai wariya da ake nuna wajen naɗawa?
Gyara, kuma za a iya gyara. Yadda ya ɗauke su ai kawai zai iya cirewa. So na shugaban kasa yana dakatar da mutane ya cire ya sa wani. A ciccire a sa wayansu.
Amma kai ka yarda da korafin da wasu ke yi kamar akwai wata ajanda ta nuna fifiko ga mutanen shi shugaban ƙasar?
Eh to, ka san problem ɗin, wato shin da wa za ka yi da wanda ka sani. Amma kundin mulkin ƙasa bai ba shi daman haka ɗin ba. Ai kaga na gaya maka na ce ba laifi ka ɗauko mutane daga wajen ka su zo su yi maka aiki in dai aiki suna yi zai biya wa jama'a.
A ganin ka wannan kuskure ne da shi shugaban ya yi ko da wata ajanda ce kamar yadda
A'a, ni ba na tsammanin ajanda ne, don abin da ya sa na ce maka haka, inda ajanda ne, na farko shi Tinubu ka san ya yi gwagwarmayar demokuraɗiyya. Ni abin da yake bani mamaki da shi kenan yanzu. An yi gwagwarmayar demokuraɗiyya, kuma ni ɗaya daga cikin dalilin da na so shi don gwagwarmayar demokuraɗiyya ɗin ne. To demokuraɗiyya kuma gwamnatin jama'a ne, don jama'a wa jama'a. To amma yanzu kuma ba haka ba. Ya zama gwamnatin wa'yansu kabila ko kan ɓangare. To kaga kuma haka ba abin da na san shi da shi ba ne. To shi yasa ne ina gani kamar lalle lalle bai tantance irin wayannan abubuwa ba, ko tunda ana kawo mishi ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ne, ba zai iya haɗawa ya duba cewa shin na yi ma adalci ma kowane ɓangaren kasan nan ko babu. To shi yasa muke mana ma magana don a jawo hankali, kuma ni na yi san cewa ba mutane da yawa ba ne za su iya zo gaban shi su yi masa magana su calling attention nashi to wayannan abubuwa. Mu muna fatan, o ni ina fatan akan cewa maganar da na yi yanzu din zai sa musamman yan mutanen da suke kusa da shi su duba su gani shin maganar da Ndume ɗin nan ya faɗa akwai gaskiya a ciki? In akwai gaskiya, ta yaya za a gyara?
Amma ba wai irin abin da suka saba yi su zo su ce ai mai dan tawaye ne, yana jin haushin an cire shi a matsayinsa menene. Na yi sanar da an cire ni. Saraki ya ce in yi apologizing za a mai da ni, nace ba na yi. Balle chief whip da zaka tsaya kawai ka ce order order, ni ban ga wani abu a ciki ba. Kuma ni ban fi kowa dan majalisa, mu 109 masu matsayi irin na har da chief whip din su guda 10 ne.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattijai a Najeriya. To dangane da wannan batu mun nemi jin ta bakin Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban na Najeriya ta fuskar harkokin watsa labarai. Ga kuma martanin da ya mayar game da wato zarge-zargen da aka yi a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza.
Shi Sanata Ali Ndume shugaba ne kuma babban mutum ne da yake da faɗa aji, yake kuma da matsayi babba da ya daɗe yana majalisar dattawa, ya kuma riƙe mukamai da dama. Amma abin da yake bamu mamaki shine kusan kowane lokaci idan wani abu al'amari ya faru wanda ko yake da wani abun faɗa, maimakon a matsayinsa na wanda yake jigo a cikin tafiyar nan ya kai kukansa inda ya kamata ko kuma ya ja hankali ga waɗanda ya kamata a ce su ne za su iya ɗaukar mataki, sai ya tafi wato kafafen yaɗa labarai, wanda wannan abin da yake yi ba wani abu yake haifarwa ba illa kawai ta da husuma da kuma kawo rudani a cikin al'umma. Tunda mulki ba a rediyo ake yin sa ba, kuma in kana da shugabanci ya kamata a ce ka mutunta wannan shugabancin naka kuma ka yi amfani da damar da Allah ya baka. Damar sa ba ta rediyo ba ce, akwai waɗanda aikin su matakin da yake za su iya yi kawai shine su shiga cikin kafafen yaɗa labarai, talabijin ko rediyo su yi magana. Shi ya wuce wannan matsayin.
Amma ga da ke nunawa shine ya so ya yi ta neman ya ga shugaban ƙasa ba zai samu dama ba. A majalisar ma yanzu yana nuna cewa ko ya nemi ma a bashi fage magana ba za a bashi ba.
Ban zan iya cewa ko ya nemi ganin shugaban kasa ko me ya faru ba, tunda ba aiki na ba ne ba da appointment na ganin shugaban kasa. Amma dai abin da na sani shine ba na jin a ce sanata babban kamar Sanata Ali Ndume wai ya ce an hana shi magana a majalisa. Zaman majalisa ita kanta ai a idon duniya ake yin shi domin akwai 'yan jaridu da sauransu.
Menene kenan martanin ku ga wannan zargin da ya na cewa a shugaba Tinubu yana nuna son kai ga kabilarsa ta Yarbawa wajen naɗa mukamai a gwamnatinsa?
Yau ita wannan maganar wato ba da mukamai ko kuma kan ita kanta gwamnati gaba ɗayanta kamar abun nan ne da wani karin maganar na bature da ake cewa giwa ce a cikin ɗaki. Mukaman nan idan ka duba wani ɓangare kuma za ka ga cewa an fifita 'yan arewa ko ɓangare ne shi ma mai muhimmanci kamar yadda su wayannan ɓangaren da suke magana a kai.
Kamar misali waɗanne ɓangarori?
Domin idan ka duba yanzu misali in ka duba yanzu misali ɓangaren tsaro, kusan kashi 70% na mukaman da ake da su a fannin tsaro ai duk 'yan arewa ne. Akwai ministocin tsaro mutum biyu, akwai mai ba shugaban ƙasa shawara, akwai babban hafsan soja, akwai shugabannin hukumomin tsaro daban-daban waɗanda duk 'yan arewa ne. So wannan ɓangaren idan su ma suka duba za su iya cewa an musu san kai, an fifita 'yan arewa a wannan ɓangaren. Sannan kuma ko abin da ya faru kwanan nan na maganar sauya shugabanci a hukumar ko kuma kamfanin mai na ƙasa. In ka duba a cikin sabon mukaman da aka naɗa a wannan wajen, biyu daga ciki har da ma shugaban kwamitin lura da wajen, ai mutanen ma Borno ne, ba ma 'yan arewa, mutanen Borno ne. Kuma a cikin su kusan huɗu a cikin bakwai ko kuma a cikin takwas dukkan mutanen arewa ne. Amma mutum ya rufe ido akan wannan ya zo yana maganganu, gaskiya ba abu ba ne mai kyau. Ita gwamnati tana da faɗi, kuma in kana son kai adalci sai ka duba alƙalaman dukkanin mukamai da aka yi, ba wai na wani ɓangare kaɗai ba ko kuma wani wanda aka yi kwanan nan.
Malam Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu taimakawa shugaban Najeriya ta fuskar harkokin watsa labarai. To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai mecece makomar manyan jam'iyyun adawa a Najeriya. Akwai menene shirin nukiliya na Iran kuma me Amurka ke so ta yi. Akwai labarin wasanni, Man United ta yi wa Højlund farashi, sannan Inter Miami ta kusa cimma yarjejeniya da Messi. Akwai muhimman abubuwan da muka gabatar wa gwamnatin Edo, in ji gwamnatin Kano. Akwai muradu biyar da Donald Trump ke son cimmawa kan karin haraji. Atiku da 'yan Rufa'i da Tambuwal sun ziyarci Buhari a Kaduna. Akwai kuma dalilanmu na haramta yaɗa waƙar Tell Your Papa ta Idris Abdulkarim, in ji gwamnatin Najeriya. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Khalifa Shehu Dokaji da kuma Daniel Ochai, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.